Harkar ilimi, fitila. Ni a unguwarmu a mazaɓar gwamna nake, Isa Ciranci, har yanzu fitilan nan bata zo ba. Kullum ana cewa an kunna fitila. Ni wallahi ban ganta ba. A wannan kuma faɗan daba, akwai ranar da sai da aka kai ƙarfe 3n dare ana faɗan daba a Isa Ciranci. Wai mazaɓar gwamna ce ba zo kuma an kunna fitila ba, kuma fitilan nan wannan ita ce security wannan.
An yanke misali.
Kuma ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying, na ci ta, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa, za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
An yi zaɓe, Abba ya ci zaɓe, sannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ma ya ci zaɓensa successful. To abin da ya kamata matasa yanzu su koma shine, idan kana kasuwanci ka koma ka ci gaba da harkar kasuwancinka. Idan kuma kana harkar karatu ka koma makaranta domin ka ƙara inganta harkar iliminka. Yau yanzu a jihar Kano idan ka duba masu gwamnatin nan, Allah ya riga da ya ba su, ma'ana 'yan Abba Gida Gida, duk da mu ma muna kotu muna sa ran Allah yadda za mu yi nasara. Gawuna zai zo very soon insha Allah, Gawuna is coming. To yanzu ka duba wannan, yau za ka ji suna ta ƙorafi, abun mamaki ma wai a ce ɗan social media wai 1 gig aka bashi, wai ita ce makomarsa. Ai tun daga nan ka san harkar nan ba
Amma ji nake wannan somin taɓi ne.
so mun taɓa, amma data 1 gig nawa ya kashe, nawa suka yi amfanar, nawa suka ɓarnatar, sai a zo a ce gwagwarmaya.
Ai dan kishi suka yi wannan, yanzu an fara lasa musu zuma ne a baki.
To yanzu kishi a ce 25,000 local government mutum nawa ne mazaɓa? Kamar yanzu mu a Gwale muna da mazaɓa guda 10. A mazaɓu guda 10 duk mazaɓa chapter nawa ce, mutane nawa ne suke social media suka tallata? To 'yan jam'iyyar ma ni a yadda na gano ma an ce 1,000 aka ba su, su kansu 'yan jam'iyyar wanda suke esco a jam'iyya 1,000 aka ba su a irin wayannan kuɗaɗen. To ina za a je?
Ku da kuka ci shugaban ƙasa, me kuka yi naku mambobin? Kuma ba a ga komai ba, ai gwara su.
To 'yan ba mu ministoci ba, sun yi commissioners, sun yi ma'aikatu, ba abin da ba su yi ba.
To ji nake gashi nan 'yan social media nan duk sun samu muƙamai.
MDs kamar wa kenan? Yanzu in ka ɗauko yanzu member na Wudil da Garko, malamina ne, muna karatu lokacin da muke Wudil.
Ga su nan da dama.
Ya ɗauko abokai 'yan gwagwarmaya ya yi musu legislative aid ɗin shi. Amma a part of him sai dai majalisar jiha irin su Sarki Aliyu, shi ma za ga yayi wa 'yan midiyarsa. Amma in ka ɗauko za ka ga 'yan midiya a wahala aka bar su a wannan tsarin. Kullum dai kawai ɗan midiya dai za ka zo za ka yi wahala, an bakka kai ma wani kamar ɗan jagaliya haka wasu suke bari. Kamar yanzu bara in gaya ma, kamar yanzu Mai Dattako idan ka ɗauko ba 'yan midiyarsa ba, duk wanda yake siyasa a gidan shi za ka gane cewa fa siyasar shi ta sha bamban da siyasar da ake yi da ragowar jagorori. Yau kana siyasa ka yadda wanda kake bi a siyasa ya yadda da cewa shi naka ne, kai nasa ne, yana ƙaunar ka.
Amma ai sun ce ku 'yan gidan Mai Dattakun kun yi ɓatan basira ne, yanzu kun dawo kuna da na sani.
To yanzu me ɓatan basira? Empowerment ne ɓatan basira da ake yi ko jari da ake bayarwa?
A'a, wai kun yi saki na dafe, kun saki reshe kun kama ganye, gashi kuma sun yi nasara a Kano.
A lokacin ma baya abin da muke yanzu ma abin da ya ninka. Ba mu da gwamnati, mun yi empowerment na kekunan ɗinki, mun koya sana'o'i. Yanzu ma still currently yanzu akwai program da ake a mazaɓu, an fara da mazaɓar Sani Mai Nage, ana koya sana'o'i ga mata da kuma matasa, sannan kuma a ba su jari, a ba su abin yi. Wannan ina tunanin ita ce siyasa. Ka kawo wa al'ummarka abin da za su ci gaba da makoma ta gobe, ba wai yau ana jira sai ka dawo daga Abuja ko ka dawo daga majalisa sannan za ka ba mutum 5 ko 10 ba. Siyasa kawai ka yi wa mutum abin da zai inganta rayuwar shi yau da kullum. Ni a tunanina shine siyasa. Ka samu.
Amma duk abun nan fa an ce ku ɗin ma fa ba wai kishin al'umma ba ne, domin buƙata ce ta sa kuka fice kuka tafi APC.
To, ka zo gaba mai wacce take da ɗan sarƙaƙiya da ka ce buƙatar kai. Ai dukkanin wanda ka gani a siyasa buƙatar kai ce ta sa yake wannan siyasa. Kuma idan aka yi achieving, ya yi achieving wannan buƙatar kan nasa ita ce ta farko akan kowanne. Yanzu idan ka duba nan aka zo aka yi ministoci mutum 28 Asiwaju ya bayar. Kana gani kowa da babu sunan jagoransa yana ta maganganu akan cewa ba wane, ba wane ko ba wane. Saboda me? Wannan buƙatar kan ce ta sa haka. Yanzu bara mu baka misali, yanzu Kwankwasiyya under 20 ita ce ƙungiya da na sani wacce muka zage dantse muka yi ta bilaƙi da gaskiya a jihar Kano. Yanzu 'yan Kwankwasiyya under 20 su kansu suna buƙatar a ba su gudunmawa a wannan tsarin na Kwankwasiyya. A sallame su tun da wuri. Ƙungiya ce wacce sai da duk local government, duk ƙaramar hukuma A jihar Kano sai da Kwankwasiya under 20 ta yi wa sama da mutum 15,000 rijistar zaɓe. Kwankwasiya under 20 sai da ta yi wannan abun a jihar Kano. Amma yau in ka ɗauko ciyaman ɗin Kwankwasiya under 20 da sakatarensa da wani abu, wasu ma ban san sun yi ba. Kuma ƙananan hukumomi 44 nan haka aka yi, an je wasu da ni. Ni kawai inda nake farin ciki akan ƙungiyar Kwankwasiya under 20, an yadda da cewa ƙungiya ce wacce ta iyali, family and friends ake yi a cikinta. Ƙungiya ce wacce ko ba siyasa, yau kamar ni ina harkar zane-zane, ina sai da bulo. Yau akwai waɗanda yan a Kwankwasiya under 20 za su yi bulo su kira ni, sai akwai bulo? Zan ce musu eh, ina za a kai? Dan Allah sai za mu je gidana za ka fitan mun, zan je in fitan musu. Ni ma haka wata rana ana nema zan kira kamar na biyar, in ce na biyar wannan hula ake so, za a ba da hula. In ce Ahmad wannan za a yi printing, za a yi irin haka.
To wai a matsayinka na tsohon ɗan Kwankwasiya kuma tunda dai kana da ido akan zane-zanen nan, ya kaji lokacin da aka rushe shataletalen ƙofar gidan gwamna?
Kai dai bari kawai. A lokacin da aka rushe wannan roundabout ɗin, abin da na fara dubawa shi kansa definition ɗin roundabout ɗin. Ita kanta architect ɗin da ta fitar da wannan abin sai da ta fito tana bayani, har kuka ta yi, baiwa Allah. Saboda me? Definition ɗin shi da kuma abubuwan da aka yi a roundabout ɗin nan na gidan gwamna, akwai abin da ake nufi polystyrene, wanda mai girma gwamna duk da injiniya ne wai ya zo ya ce wannan abin soso. Polystyrene ba soso ba ne ba. Bara mu ma gwari-gwari, polystyrene biredin mahaukaci ake kiran shi. Yana da thermal capacity ɗin shi. Yanzu idan ka duba a olden days da babu kuloli, za ga wani farin abu a titi ana sa kankara a ciki. Wannan abin da ake sa kankara a cikin shi, za ga kankara tun daga safe har magariba ba abin da ya same ta. Sannan yanzu polystyrene in ka duba abu ne wanda ake gida ma da shi, ai sama ai ƙasa. Kuma roundabout ɗin da aka yi wannan abin da shi, na farko yana absorbing sound. In ka zo duk wani sound da noise da yake wannan wajen, shi wannan abin yana taimakawa wajen absorbing ɗin shi. Kuma wannan abin da akwai wani ɗan abu da za ga wasu sun yanka a cikin abin, sun ce wai duk soso ne ciki. Wannan soson yanzu in kana da motar ka, idan kana tuƙawa, idan ka je ka dake ta, instead of in za ka yi accident abin ya faru accidentally sosai, to wannan polystyrene ɗin zai ɗan yi protecting ɗin abin hawan naka. Ba direct kada ki ginin ba, kawai ɗan tiles aka sa dai a farko, aka decoration ɗin shi, aka lulluɓe shi. Over billion of naira aka yi wannan project ɗin. Amma yanzu mai girma gwamna ya zo ya kalli abu ne ya ce masa soso, kuma injiniya ne. Amma wasu sun ce wai technician ne, bai gane abun ba, shi yasa. To mu ne masa uzuri akan wannan.
Amma dai Saifu, ba an ce za a sake wannan shataletale ba?
Yanzu kana gani kwanaki a shataletalen da ake sakewa wata mota ta je ta rufta. To kaga me ya jawo wannan abu?
Tsautsayi ai baya wuce ranarsa.
To dai
Kila ko da wancan ne ma hakan na iya faruwa.
Manyan 'yan jaridu na duniya wanda suke kare harkar Kwankwasiya ma kansu bayanin da suke akan wannan abun. Amma dai mai girma gwamna da kuɗin ka za ka ƙara gina wani ko? Amma yanzu gwamnatin Kano ta zo ta yi abin wai direct labor. Kai kanka baka san ɗan kwangilan ba. Kawai an ɗan zana wani abu ne, an ɗan fitar, an ɗan yi wani ɗan fountain ɗan ƙararrami wanda wai shine wai sabon roundabout ɗin gidan gwamna.
Yanzu Saifu, in dai kuna kishin talakawa, ji nake gwamnatin nan ta zo ana biyan ma'aikata akan lokaci, an zo za a fita da ɗalibai ƙasashen waje, an dawo kunna fitilu, ga asibiti nan ma maƙotanka ya siya bayar an dawo da shi, duk ba za ka faɗa ba.
Ka sa na yi dariya. Asibiti, harkar ilimi, fitila. Ni a unguwarmu a mazaɓar gwamna nake, Isa Ciranci, har yanzu fitilan nan bata zo ba. Kullum ana cewa an kunna fitila. Ni wallahi ban ganta ba. A wannan kuma faɗan daba, akwai ranar da sai da aka kai ƙarfe 3n dare ana faɗan daba a Isa Ciranci. Wai mazaɓar gwamna ce ba zo kuma an kunna fitila ba, kuma fitilan nan wannan ita ce security wannan. In ka ce kuma Hasiya Bayero, ni a wajena Hasiya Bayero dawo da ita wannan wajen, a ɗauko ta daga Zoo Road a dawo da ita wannan wajen, Hasiya Bayero ci baya ne ga jihar Kano. Saboda Hasiya Bayero ba haka aka ce asibiti ne na kawai Kano Municipal ba ko na kawai ƙwaryar birni. Pediatric Hospital ne na jihar Kano. Lokacin da zan yi final project ɗina, na zo zan yi pediatric hospital, shi na ɗauko proposal ɗin shi saboda Hasiya Bayero ta yi kaɗan. Bayanin da ake min a lokacin, ai mai girma gwamna Ganduje ya mai da shi Zoo Road, ya expanding ɗin shi. There's no need na wannan project ɗin. Da na tashi zan yi wani project ɗin, sai na yi film, wannan Film and Photography Institute, shi ne a final project ɗina. Haka na yi wannan project ɗin. To yanzu idan ka ɗauko an dawo da wannan Hasiya Bayeron, Hasiya Bayeron nata. Sannan wannan asibitin na Zoo Road ɗin an ce an bawa consultants su ci gaba da amfani da shi. Yanzu a ce gwamnatin jihar Kano So take ɗin da gaske ba siyasa ake so a yi akan wannan asibitin ba. Sai a je a yi tsarurrukan da ya kamata a wancan asibitin. Inda ana cewa an za a yanki kati sai an biya za a yi wannan, to duk wannan tallafin sai gwamnatin jihar Kano ta je ta kai wa wannan asibitin.
Shi yanzu da aka dawo da Hasiya Bayero ci aka iya na 'yan birni ne?
Eh?
Ci aka iya na 'yan birni ne?
Ba wai zancen iya na 'yan birni ba ne ba. Haka ake so a nuna mana. Tunda yanzu wannan wajen kai yanzu a matsayin ka na ɗan cikin gari.
Magana ake ta cewa mutane sun gane wajen na shekara da shekaru na ake amfana, kun je can gwamnatin ku ta tsuga kuɗi a Zoo Road.
To shine bayanin da nema ai. Na ce in ana so a tabbatar da ci gaban harkar, a mai da wannan Hasiya Bayaran inda aka mai da ita Sheikh Isiyaka Rabiu. Wannan Hasiya Bayaran tunda da local government secretariat zai a Kano Municipal. Haka suka zo suna cewa an sai da Hasiya Bayero miliyan 6. Babu wanda aka sayarwa da Hasiya Bayero miliyan 6. Hasiya Bayero kawai an ɗauke ta ne daga nan an mai da ita nan. Ana so a propose Kano Municipal Secretariat. Saboda Kano Municipal Secretariat suna haya Emirate Council ne. Kowa ya sani a wannan abun. Kuma da aka faɗa kawai mai girma gwamna ma da ya tashi a bayaninsa ana cewa shi saboda shugaban jam'iyya miliyan 6. Shi kuma mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya tashi kawai haka ya ce mun kwato Hasiya Bayero mun dawo da ita. Wanda shi kansa asibitin, asibiti red color, ka tambaya ka ji red color a ce yana appearing ɗin abu a asibiti ba daidai ba ne ba a harkar masana. Wacce yanzu kuma ka ɗauko harkar ilimi, ɗalibai mai girma gwamna zai fitar da su a September. Ana cewa mai girma gwamna zai fitar da ɗalibai ƙasashen waje a September su je su ƙaro karatu na biyu masters. Yanzu a cikin garin Najeriya, ƙasar Najeriya da garin Kano, a Kano yanzu Northwest University ina gani sun fara postgraduate studies. In ka ɗauko Bayero ana yi, Wudil ana yi. To yanzu me ya kamata a yi? Tun da wayannan so ake a biya musu kuɗi scholarship, gwamnatin jihar Kano ta biya musu su samu wannan ilimin. Yanzu kuma ga ɗalibanmu, ƙannenmu, yayyenmu, 'yan uwanmu wanda suke makarantun gwamnatin tarayya sun zo suna buƙatar tallafi, kuɗin makaranta ya ƙaru ko wani abu. Why not ba za a review? Ai duk duniya ba inda ba a review. A yi review wannan process ɗin da ake so a yi shi, sai a tabbatar da an yi wannan abun. A samar musu da karatu, kaga an yi scholarship ɗin kenan. Wayannan sun amfana, wayannan sun amfana. In dai karatun ake so a yi. Amma me abin ya zama da interest, kowa da kalar interest ɗin shi.